Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Yau ma ga madauke da wani sabon gajeren labarin, kuma shi ma kamar sauran. Labarin na gaskiya ne. Kamar yadda marubuciyar labarin Zainab Muhammad Chubado ta yi masa take da Silar Kenan. Da fatan za ku biyo mu domin jin abin da wannan gajeren labari ya kunsa. Jihar Kano, Jalla Babbar Hausa, a cikin unguwar Koki. Tsohuwa ce 'yar kimanin shekaru 60, zaune take saman tabarma tana murzar gyaɗa mai gishiri. Sanye take cikin riga da zani na atamfa, kanta ɗaure da ɗan kwali mara nauyi. Daga inda take zaune ta ɗaga murya ta ce, "Ke Zuriya, maza fito ki sauke wannan ruwan da kika ɗora tun kafin itacen ya gama ƙonewa." Daga cikin ɗaki Zuriya ta amsa da, "To inna, ina zuwa, assignment ɗina nake ƙarasawa tukunna." Cewar Zuriya wadda ke kwance a saman gadon bonan inna tana riƙe da wayarta mai sauƙin kuɗi. Limshe idanunta ta yi sannan ta buɗe akan sikirin ɗin wayar. Idonta ne ya sauka akan group ɗinsu ita da abokananta na makaranta. Ta ga sun tara messages da yawa. Hakan ya sa ta shiga cikin group ɗin don ganin abin da ake tattaunawa a kai. Littafin Hausa ta ga an turo guda biyu wanda ke ɗauke da sunan fitattun marubutan yanar gizo wanda a turanci ake kira da online writers. Sanin ta fara bin hirar da ƙawayen nata ke yi tana karantawa. Ɗan siririn tsaki ta ja don gaba ɗaya ta kasa fahimtar inda hirar tasu ta dosa. Don haka ta kashe data ɗinta sannan ta sauko daga saman gadon ta fita tsakar gida inda inna ke zaune. Tana fitowa inna ta tsare ta da idanuwa ta ce, "Daddawar ɗaka an fito kenan. Ke dai wannan yarinyar, inda a gidan sarauta Saude ta haife ki wallahi da an shiga uku da zaman ɗaki. Allah dai ya ji kan Saude da rahama, baiwar Allah. Ba dan ƙasa ta rufe idanuwanta ba, ai da ta sha fama a kanki." Murmushi kawai Zuriya ta yi sannan ta zauna a gefen inna ta ɗora kanta bisa kafaɗinta a cikin nuna ƙauna ta ce, "Tunda mama ƙasa ta rufe nata idanun, ai ke ga ki tare da ni ko inna, ke ma za ki iya wakiltar ta a matsayin madadi," cewar Zuriya. "Zamana a tare da ke ba tabbatacce ba ne ‘yar nan, don haka kar ma ki bari zuciyarki ta amince miki cewa zan iya zame miki madadin Saude, duba da yanayin shekaruna. Ni dai fata na ɗaya a gare ki, Ubangiji ya baki abokin zama na ƙwarai wanda zai iya zame miki madadin mahaifiyarki." Turo baki Zuriya ta yi kamar za ta rushe mata da kuka ta ce, "Don Allah inna, ki daina yawan ambata wa kanki mutuwa. Wai kin san yadda nake ji kuwa a duk lokacin da kika gaya min haka kuwa?" Zuriya ta faɗi hakan hawaye na kwaranyo mata a saman black beauty face ɗinta. Murmushi inna ta yi daidai lokacin da ta watsa soyayyar gyaɗar da ke gabanta a baki ta ce, "Mutuwa ai ta zama dole musulmi ya yi zancen ta Zuriya." Kuka Zuriya ta saka bata daina ba har sai da inna ta miƙe ta bar mata tsakar gidan, sannan ta yi shiru sannan ta sauke ajiyar zuciya. Uniform ɗinta na makaranta ta kwaso daga ɗaki ta zuba a bokiti sannan ta sa omo ta wanke tas ta koma ɗaki. Bata ƙara fitowa ba sai da aka kira sallar magariba, sannan suka fito suka yi alwala suka koma ɗaki ita da inna. A haka rayuwarsu take tafiya kullum cikin tsantseni da godiyar Ubangiji. Mahaifin Zuriya Malam Muhammad Alasuna sana'ar fataucin dabbobi yake yi daga garin Kano zuwa garin Delta. Wannan dalilin yasa bai cika zama a gida ba, kullum yana tafi tun bayan mutuwar mahaifiyar Zuriya. Amma kuma dukkan wani abu da suke buƙata yana sauke nauyinsa daidai gwargwado. Zuriya yarinya ce mai nutsuwa da kamun kai, bugu da ƙari ga ta da sanyin hali ba ta da hayaniya irin nata na 'yan matan wannan zamani. Wannan ɗabi'ar tata ita ce ta siyo mata soyayya mai yawa a gurin mutanen unguwar Koki. Abu ɗaya ne a tare da Zuriya wanda ya zame mata naƙasu a rayuwarta shine tsoro, muguwar matsoraciya ce ita. Wannan ya sa ƙawayenta suke amfani da hakan a matsayin rauninta. To wannan kenan. Ƙarfe 11 na safiya a cikin Umma Zaria Government Secondary School wadda ke cikin unguwar Koki wadda ke makotaka da Abbatuwa. Ɗalibai ne sahu-sahu a cikin aji, kowa yana harkar gabansa sakamakon ƙararrawar break ɗin da aka kaɗa. Masu fita na yi haka kuma masu buɗe kwanon abinci na yi. Can na hangi wasu 'yan mata kimanin su biyar suna zaune a kan bencinsu. Babbar cikinsu ce ta kalli ta kusa da ita ta ce, "Maryam, don Allah ki fito da littafin mana a fara karanta mana." Ta ƙare magana tana kallon Maryam ɗin. Dariya Maryam ta ƙyalƙyale da shi sannan ta kalli wadda ta yi maganar ta ce, "Wallahi daɗina da ke mami gaggawar bala'i ce da ke. In ban da gaggawa da wutar ciki, ai tun da kika ga na zo da shi dole ne in fito da shi a karanta mana ko?" Cewar Maryam ɗin ta ƙare maganar tana gallawa mami harara. Wadda aka kira da mami ta ɗaga kai tana dariya sannan ta ce, "Oho dai, ko ma me zaki faɗa ki faɗa, ni dai bai dame ni ba. Kawai malama ki fito da littafin nan a fara karantawa. Allah dai ya sa akwai zafafan abubuwa a cikinsa. Idan ma babu, ai sai mu koma karanta na online ɗin don na ga akwai zafafa a can."
Don wallahi wanda Maryam ta turo mana a group jiya na ji daɗinsa ba kaɗan ba. Kuma ni fa gani nake yi kamar marubutan yanar gizon nan sun fi marubutan littafin takarda iya tsara labari. Amma kuma a cikinsu kaso 50 ne na Allah, don wallahi baki ji abubuwan da suke watsawa a cikin littattafan nasu ba. Musamman ma waɗanda suka ƙirƙiro adabin barikin nan, wallahi ana zuba harka a cikin littattafansu. Ni wani ma da na karanta, wallahi sai da na jima ban yi bacci ba saboda shauƙin zaƙuwa. Dariya suka ƙyalƙyale da shi sannan suka tafa. Mami ta kuma kallon su ta ce, idan za a yi abu kawai a yi shi mutane na. Yauwa ƙawata, ashe dai kin gane, ai littafin da babu harka a cikinsa duk shirme ne wallahi. Na fi so a karanta mana zafafa wanda za mu tsinci abin da za mu je mu yi practicing shine magana. Amma ina rayuwa za ta yiwu babu tsotse-tsotse da ɗan lashe-lashe? Asma'u ta faɗi hakan yayin da take fitar da tukar ayar da ta gama taunawa. Ba za ku gane ba. Ni fa Zakiya Bashir kawai nake jira ta zo ta fara karanta mana don ta fi kowa iya karatun Hausa dalla-dalla, cewar Maryam ta yi maganar tana kallon ƙofar shigowa ajin tare da sanya ran shigowar Zakiya Bashir. Kusan a tare Zakiya suka shigo da Zuriya wadda ke riƙe da ledar dabino da agwaluma. Zama Zuriya ta yi daga gefen Hadiza, sannan ita kuma Zakiya ta zauna abincin su Maryam. Da sauri Maryam ta zaro wayarta ta miƙa wa Zakiya ta ce, "Ke wannan littafin zaki karanta mana wanda Shamsiya Shu'aibu ta rubuta. Domin mu ji abin da ya kunsa don Allah kin ji?" Maryam ta yi maganar tana miƙa wa Zakiya wayarta cikin murmushi. Gaba ɗayan su rigirgen karɓar wayar suka fara yi idan ka cire Zuriya wanda sam karatun littafin Hausa baya cikin ajandar rayuwarta. Kallon su kawai take yi a ranta tana mamakin su. Sai da suka gama rurumar su sannan Zuriya ta fara nazartar littafin. Ita kanta tun daga sunan littafin ta san ba za a yi abin arziki ba. Tun kafin Zakiya ta yi magana tuni Zuriya ta yi carab ta ce, gaskiya ni da za ku ji shawara ta da an haƙura da karanta wannan littafin, don ni dai jikina yana bani cewar ba za a yi abin arziki a cikinsa ba. Dalla malama rufe wa mutane baki, me da mun karanta mun ji rayuwar da ba mu sani ba, sannan kuma da zaki zo kina wa mutane kini bibi, ai ba dole muka yi miki sai kin ji ba. Hadiza ta faɗi hakan tana galla wa Zuriya harara. Zuriya ta yi bata ƙara cewa komai ba saboda mugun tsoronsu da take ji. Amma dai ta san abin da suke yi ɗin nan bai kamata ba. Kawai dai gaskiya ce ba sa so a gaya musu. Shiru ta yi bata ƙara magana ba, babu abin da take juyawa a ranta sai abin da illar karatun zai iya janyo musu a nan gaba. Duk sai ta ji jikinta ya yi wani irin sanyi, don haka ta zuba musu idanu kawai tana aikin kallon su. A hankali Zakiya ta fara karanta musu shafin farko na littafin wanda ke ɗauke da bayanan abin da littafin ya ƙunsa filla-filla kamar abin arziki. Har aka gama shafin farko aka shiga shafi na gaba, to fa a nan ne tsiyar ta fara ɓullowa. Babu tsoron Allah haka marubuciyar nan ta karkare, ta ringa fallasa sirrin abin da halittar jikin ɗiya mace ta ƙunsa, tare da hanyoyin da namiji zai bi wajen rikitar da ita har ya samu galabar yin zina da ita cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Dariya kawai suke yi, yayin da ita kuma Zakiya Bashir take ta zabga karatu babu ƙaƙƙautawa. Karatunta kawai take yi tana koro jawabi dalla-dalla babu sirrantawa kamar yadda marubuciyar ta rubuta. Miƙewa Zuriya ta yi tsam daga inda take zaune ta sauya guri don kunnuwanta ba za su iya jurar jin irin waɗannan kalamai ba sakamakon sauyin da ta fara ji a ilahirin jikinta. Batsa ce zalla a cikin littafin, babu wani abu na ƙaruwa a ciki sai lalacewa. Babu komai a ciki illa hanyoyin da mutum zai bi wajen koyawa kansa zina filla-filla. Karantawa kawai Zakiya ke yi, yayin da su Hadiza da Asma'u suka kafe ta da idanuwa banda matse kafafuwansu babu abin da suke yi. Ita kanta mai karantawar daurewa kawai take yi, domin kuwa gaba ɗaya hanyoyin sadarwar da ke jikinta babu wanda bai kunnu ba. Ita kanta Zuriya gaba ɗaya sun gama birkita mata lissafi don tana cikin jerin matan nan masu saurin faɗawa yanayin sha'awa. Wannan dalilin yasa take kafa-kafa da dukkan wani abu wanda zai iya jefa ta a hallaka. Miƙewa ta yi da sauri ta bar gurin saboda gudun kar su jefa ta a cikin bala'in da ka iya tarwatsa mata rayuwa. Da ido suka bi ta tare da sheƙewa da dariya, sannan Maryam ta ce, "Zuriya sarkin tsoro, wallahi ke dai mijinki ya shiga uku da shegen duhun kai. Daga fara karanta littafi ba a yi nisa ba, kun ga za ta fara yi mana kuka." Taɓe baki Asma'u ta yi ta ce, "Dan Laraba da munafuka, wallahi gane ta ne ba ku yi ba, amma Zuriya muguwar munafuka ce, tana jin daɗin labarin fa, ba ku ga yadda take ta faman mutsu-mutsu ba, ta ƙi ta zauna daidai tun da aka fara karatu ba." Dariya suka kuma kwashewa da ita, sannan Zakiya ta ci gaba da karanta musu. Lokacin da aka kaɗa ƙararrawa ba ƙaramin haushi suka ji ba, don sun yi mugun fara jin daɗin littafin nan, don haka Hadiza ta ce, "Wallahi kawai ku zo mu tafi ƙasan bene mu zauna har a gama littafin nan."
Don na san yanzu Malam Rajab zai shigo ya damu mutane. Da sauri suka miƙe suka nufi ƙofar fita daga ajin, a bakin ƙofar suka ci karo da Zuriya za ta shigo, sai faman murza idanu take yi. Jan hannunta suka yi sannan suka sauka daga benen gaba ɗayansu tare da shigewa ƙasan benen suka zazzauna. Ita dai Zuriya kallon su kawai take yi. Nan dai Zakiya ta ci gaba da karanta masa littafin har aka gama sannan suka koma class. Tun daga ranar kullum sai Maryam ta kawo masa littattafan batsa a wayarta. Zakiya ta karanta musu, a haka har abin ya zame musu jiki. Ranar wata Alhamis, Maryam ta zo da wani littafi wanda zan iya cewa shine silar lalata dukkan wani tanadi da Zuriya Muhammad Alasu na taiwa rayuwarta. Wannan karatun littafin shine abin da ya fara sauya min akalar rayuwata, daga tawa ta asali zuwa wata rayuwar daban. Bayan na dawo daga makaranta, sai kawai na ji a duniya babu abin da nake son karantawa kamar abin da marubuciyar littafin da Maryam ta turo mana a group ta faɗa. Don haka na haye saman gadon bonan innata. Ina hawa gadon inna ta kira ni, don haka na fito na same ta tana kwashe mana tuwon dare. Inna ta ɗaga kai ta kalle ni ta ce, "Zuriya, amma dai kin samu kin yi sallar isha'i ko?" A taƙaice na ce mata, "Eh inna, na yi. Kawai kaina ne ke min ciwo shi yasa na kwanta." Kafe ni ta yi da ido na ɗan lokaci sannan ta ce, "Ciwon kan ne yasa idanuwanki suka yi jajir haka Zuriya?" Ɗaga mata kai na yi ban ce komai ba, don gaba ɗaya hankalina baya tare da ni, sannan na koma ɗaki na kwanta. Kayan jikina na cire tsaf ya kasance babu komai a jikina. Don haka na fara aiwatar da dukkan abin da marubuciyar nan ta faɗa a cikin littafin nan. A cewar ta wai dukkan wanda aka yi wa hakan zai ji daɗi irin wanda bai taɓa ji ba. Nan da nan ko na shiga aikata dukkan abin da ta faɗa ɗin har na fara jin wani abu mai wuyar fassaruwa. A haka kamar wasa wannan muguwar ɗabi'ar ta zame min jiki kuma a bar aikatawa a gare ni. A haka har muka yi kandi ina aikata wannan ƙazamar rayuwa ba tare da kowa ya sani ba. Sai dai a duk lokacin da na aikata zuciyata takan kasance cikin kunci da tarin da na sanin abin da na aikata ɗin. Haka zan yi ta istighfari, kukan nadama tare da tsinewa dukkan wasu marubutan batsa. Don ina ganin su ne silar jefa ni a cikin wannan gagarumin bala'in da nake ciki. Babban abin da ke addabar zuciyata shine ba ni da saurayi tsayayye wanda zan iya fitarwa mai aure. Wannan shine abin da ke ƙara ɗaga min hankali. A haka nake rayuwa, kusan kullum sai na aikata wannan abin. Sannan nake iya bacci, duk a sanadin bala'in da ƙawayena na makaranta suka jefa ni a ciki, a sanadin karance-karancensu na bala'i. Ba ni da zaɓi, haka na fita a cikin group ɗin da suka haɗa mana. Sakamakon yadda nake ƙyamar mugayen halayensu. Duk da cewar ina cikin ƙaguwar son samun namiji a tare da ni, wallahi azim ban taɓa aika zina da wani ɗa namijin ba. A yanzu haka so nake na yi aure ko zan fita daga masifar da nake ciki, amma har yanzu bani da wani tsayayye wanda zan iya fitarwa mu yi aure. Wallahi ina cikin gagarumar masifa, shi yasa na yanke shawarar bayyana labarina don ya zama izina ga dukkan masu karanta littattafan batsa, sabida baya janyo komai face bala'i da masifa a cikin al'umma. A kullum ina roƙon Allah ya yi min sakayya akan marubuciyar da ta yi sanadiyar lalacewa ta ta hanyar ƙazamar rubutunta. Sannan kuma ina addu'ar Ubangiji ya shirya dukkan wasu bayan Allah da suke aikata saɓo ba don son zuciyarsu ba. Ku kuma marubuta irin waɗannan littattafan na batsa, Ubangiji ya ganar da ku, ya sa ku gane cewar abin da kuke aikatawa babu abin da zai janyo muku face gagarumar asara. Don wallahi idan kuka mutu a haka kuna cikin bala'i mara yankewa. Allah Ubangiji ya kiyashe mu taɓewa. Don Allah ina neman alfarma ga dukkan wanda ya samu labari na cewar don alfarmar manzon Allah ku saka ni a cikin addu'o'inku. Allah ya fitar da ni daga cikin wannan masifar da na samu kaina a ciki, don gudun kar ta kai ni ga hallakar da tafi wadda nake ciki a yanzu. A yanzu haka shekaruna 22 ne kacal a duniya, amma gashi ina fuskantar jarrabawar da tafi ƙarfin shekaruna. Don haka nake jan hankalin iyayenmu mata akan cewar ku dinga sanya idanu sosai akan irin ƙawayen da 'ya'yanku suke mu'amala da su a makaranta. Ta haka ne kaɗai za ku iya magance matsalar da kan iya kunno kai a rayuwar 'ya'yanku. Ni dai ba ni da uwar da za ta sanya idanu a kaina. Gashi sanadin littattafan batsa ya zame min abin da zan iya cewa silar kenan, ya zama silar gurɓata min rayuwata. Wanda na tabbatar da a ce ina da mahaifiyar da za ta sanya idanu a mu'amalata da ƙawayena, da yanzu ban fuskanci wannan ƙazamin ƙalubalen da rayuwata ta zo min da shi ba. To mai sauraro, a nan kawo ƙarshen karanta wannan gajeren labari akan rayuwar Zuriya Muhammad Alasuna. Hakika Zuriya tana cikin gagarumar masifa wadda muke roƙon Allah ya fitar da ita da ƙarfin ikonsa, sannan ya azurta ta da mijin aure na gari wanda zai zame mata marfin asirinta har ƙarshen rayuwarta.
Ya Allah, ka tsamo dukkan musulmin da ya samu kansa a cikin irin halin da Zuriya ta samu kanta a ciki. Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani labarin.